Ta'ala wa barakatuh. To, a yi haƙuri ‘yan uwa, mutane suna ta yawan kira akan sirri na cin kalanda ko na cin Nejabet ko na cin loto ko duk sauran wani abu da ake nufi da cewar caca ko ake nufi da games. To shi wannan sirri da za mu faɗa sirri ne mujarrabi. Mutane suna ta yawan kira kuma ana ta cutar da jama'a, suna ta ba da kuɗaɗensu akan a bincika musu abin da zai sa su ci kalanda ko su ci wani abu don su fuskantar su samu jari, ko kuma don su samu abin da za su samu na rufin asiri ko don su yi wata hidima. To amma duk ya zama dai ba a samu biyan buƙata ko sau ɗaya ba. To shi yasa muka fito muku da wannan sirrin na kalanda. Shi wannan sirri ga wanda ya ga zai iya, da abin da ba za ka iya ba wani shi yake nema kuma shi zai yi. To yadda ake aiwatar da wannan sirri na kalanda, insha Allahu za mu ba da sirrin, kuma sirri ne mujarrabi na kalanda. Wanda zai aiwatar da wannan sirri sai ya saurara. Ana samun ƙasar gidan tururuwa, ana samun ƙasar loto, ana samun ƙasa na mararrabar hanya, ana samun ƙasar inda kaza ta yi kwanci, ma'ana gurbin kaza. Idan mutum ya samu wannan zai buga Wahabu. Idan kai da za ka yi aikin, kai da kai za ka yi ma kanka. To in kai ma kanka wannan aikin, to a wannan hatimi da za ka yi na Wahabu, a tsakiya za ka sa sunan wanda yake so ya ci wannan kalandar. A wannan ƙasa da za ka zana wannan abu, ita ƙasar in ka haɗa ta guri ɗaya, to daga nan insha Allahu ana samun idon kifi da idon mikiya, za a haɗa su, za a daka. Idan aka daka, to daga nan insha Allahu za a rubuta wannan hatimi na Wahabu, za a turara, za a barbaɗa wannan ƙasar akan buƙatar abin da aka yi, kalanda ne ko loto ne ko Nejabet ne. To insha Allahu sai a yi layarsa. Da ka yi layarsa, to daga nan duk abin da ake nema insha Allahu ya samu. Idan mutum ya naɗe layar, zai samu baƙin zare da farin zare ya haɗa, ya sha, ya ɗinke, ya naɗe su. In ya naɗe, zai shafa turaren bayan ya barbaɗa ƙasar. To daga nan insha Allahu duk biran da za ka yanki kalandar, za ka ɗan maƙala layar a jikin wannan biran. Haka idan da kwamfuta ne za ka yi Nejabet ɗin ko za ka yi loto ɗin, to za ka sa wannan layar a hannunka ka ɗan matse ta, sai ka zaɓi gida. Gashi nan, idan sauro kake so, idan gidan kifi kake so, in littafi ne, in ma menene, in gidan akuya ne, in gida ne gashi nan na taba, in ashana ce, in jirgi ne, to ko menene dai za ka yanka a wannan kalandar, ya zamana layar tana hannunka, ka matsa wannan biran da shi. To in Allah ya yarda, duk abin da ka zaɓa a wannan kalandar, bi iznillahi ta'ala shine ci. In dai wannan layar tana hannunka, matuƙar layar tana hannunka, ko dai ka nuna ko ka sa biran ka sa alamun abin da ka nuna, ko kuma da hannunka layar tana hannunka ka nuna ka zaɓi wannan, shi wancan mutumin ya sa biran shi ya zana, to bi iznillahi ta'ala wannan abin shine zai zama ci insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. In ko wanda baya kusa da kai ne ya baka wata amana ya ce ka yi masa, to wannan hatimin na Wahabu za ka haɗa shi da biro ko ka haɗa shi da ƙasa, za ka ƙona shi, ka ce Allah na zaɓa ma wannan jirgi, ko na zaɓa masa sufana, ko na zaɓa masa ayaba. To sai ka haɗa su ka ƙona. In wuta ta tashi, to daga nan in ya kira ka sai ka faɗa mishi ka zaɓa abu kaza. Wannan abin da ka faɗa shi za ka ce masa ya zaɓa. To insha Allahu duk a duniyar da yake, shi ma in ya zaɓa, bi iznillahi ta'ala wannan abin shine zai zama ci. To sannan hanya ta biyu ga wanda suke caca na kalanda ko caca na Nejabet ko caca wadda ta shafi loto ko dai duk wani abu da ake kira games wanda za a iya gasa a ci kuɗi daga cikin gasar nan, har irin gasar duba waɗanda za su yi nasara na bal na ƙwallo. To insha Allahu idan kana so ka aiwatar da irin wannan sirrin, to in Allah daga hanyar da ake bi ta Ismul Lawal a Azim, ana samun allo, za a rubuta wa qala kulu Misra insha Allahu ƙafa 11. Idan an rubuta wannan wa qala kulu Misra insha Allahu, to daga nan Za a samu bula. Idan aka samu bula, ku sani fahimci duk kusan mafi yawanci aikin da ake ci na caca gaskiya da bula, don ita bula tana nuna kamar ismul azim ce, tana nuna duk abin da yake a ɓoye, kuma da wuya ka shafa ta ma a fuska in kai addu'a baka ga duk abin da kake so ka gani a mafarki ba. To daga nan in aka rubuta za a wanke, an wanke za a sa bula. In an sa bula, za a samu wani turare da ake kira da turshanu, za a ɗiga a ciki. Idan aka ɗiga a ciki za a sa, ana wankewa ne a tasa, rubutun a madubi ake yin shi. To daga nan insha Allahu mutum zai tafi gidan tururuwa ya wanke fuskarsa a shi, zai zo ya yi lazumin waƙala da kulu. In mutum yana Libya ne ka ce Libya Haruna insha Allahu, ko a'a waƙala da kulu Musa Kano ko Musa Bauchi insha kalanda insha Allahu, ko loto ya ci loto insha Allahu. To daga nan haka za ka yi masa wannan addu'ar, ana yin ta 1111. Za ka ba shi rubutun ya je ya wanke fuska. In baya kusa da kai za ka je ka yayyafa rubutun nan a gidan tururuwa. To in ka yayyafa rubutun a gidan tururuwa sai ka ɗan saurara tsawon minti 2. Idan babbar tururuwa ta fito, to za ka ciran masa layin kalandar, a layin kalanda na tsakiya duk wanda ka ciran masa shine ci. Idan 'yan masafa matsakaiciya ta fito a layin ƙarshe na hannunka na hagu duk wanda ka ciran masa shine ci. Idan ƙarama ta fito a layin hagunka duk wanda ka ciran masa shine ci. Idan ka samu mintuna 3 ko 4 wani abu bai fito ba, to abin da aka nuna na sayinin, idan akuya ne, idan rago ne, idan menene, to tabbas wannan abun shine number da za a ci a wannan kalandar. Haka kuma in loto ne ko wannan, idan ka zuba in babba ta fito, to daga ƙarfe 1, daga ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 10, to insha Allahu duk in ya zaɓi namba daga 1 zuwa 10 ita ce ci. Idan ka zuba ƙaramar tururuwa ta matsakaiciyar tururuwa ta fito daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 5, ma'ana daga namba 10 har zuwa namba 15, duk nambar da take da wannan ita ce ci. Idan ƙaramar tururuwa ta fito daga namba 5 har zuwa 20 a 24 hours, wannan shine ci. Idan ba wani abu da ya fito, to daga ƙarfe 9, daga namba 9 har zuwa sama, su waɗannan su ne ci. Ma'ana dai wannan shine abin da ake ganewa. To sannan idan zai kwanta bacci zaka faɗa mishi ya yi fatiha ɗaya, yana kwanta in Allah da za a faɗa masa menene abin da za a ci a wannan kalandar, kuma in ya gwada in Allah da sai kaga ya ci abin nan da yake so ya samu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Neman ƙarin bayani za a iya kira 08030010609. Wannan sirri mun kawo muku shine domin waɗanda suka wahala akan harkar kalanda ba su taɓa sintas komai ba, to don ya zama da kun samu. Amma ku sani da malami da jahili da ɗalibi, harka ta kalanda gaskiya ba harka ce ta musulunci ba. In ma dai mutum zai yi ta, yayi ta dan larura wadda da zarar ya ci manyan kuɗi ko ya ci jari to ya haƙuri ya batta. To sannan insha Allahu hanyar da za mu kawo ita ma ta cin kalanda ce ko ta cin ƙwallo. Ɗan ƙwallon da yake yin ƙwallo baya yin nasara, ko ɗan damben da yake dambe baya yin nasara, ko ɗan kokawar da yake yin kokawa baya yin nasara, ko wanda yake tsere na gudu yana yin tseren baya nasara. So ko ma dai wane ne daga cikin irin waɗannan mutanen kake so ka yi nasara cikin al'amuran rayuwarka, ka samu ɗaukaka da farin jini da buɗin rayuwa, to insha Allahu ga hanyar da za ka bi ka riski wannan abu. Da farko in za ka aiwatar da wannan sirri insha Allahu ana samo macaccen kwaɗo wanda ya mutu ya a rigingine. Haka kuma sirrin nan ana cin kalanda mujarrabi da shi. Idan ka yi wannan to za ka je ka samo matattun gwano. In ka tafi wannan to insha Allahu ana samun idon mujiya. Za a zo a haɗa su, za a samo kalanda wata aka cinye, za a zo a haɗa su a tukunya a ƙone. Idan aka haɗa a ƙone, aka ƙone a cikin tukunya, to daga nan insha Allahu za ka zuba bula da su waɗannan mahaɗai ka ƙone su a tukunya. Kana ƙonawa kana karanta inna Musa amama kanu ya amalun, inna Musa amama kanu ya amalun, a haka dai har zuwa ya ƙone.
Ba wani adadi don kar tambaya ta yawa. To idan ka gama wannan abun, bayan ka yi ka gama shi, to daga nan insha Allahu baka buƙatar wani abu kuma da zaka ƙara yi. Abin da ya kamace ka kawai abu ɗaya ne, shine ka samu wannan turare, zaka zuba waɗannan abubuwa a ɗan gora na faro ko kuma zaka aje garin. Duk wanda ya zo gurinka yana so ya ci ƙwallo ko ya ci loto ko ya ci kalanda ko ya ji nejabir ko duk wani nau'i na caca da yake so ya ci, to insha Allah za ka ɗan ɗebi wannan garin ka zuba mashi kaɗan a gora na faro ko gora na lakasera ko fanta ko diyu. To in ka zuba mashi a ciki, insha Allahu idan ka zuba masa a ciki, to daga nan duk abin da ake buƙata ka gama mishi. Zai tafi zai je ya wanke fuska ya kwanta bacci. Yana kwanta bacci, duk abin da yake so ya gani a mafarkin nan, ko da istihara ko bincike yake so ya akan aure, zai ga abin. Idan ɗan ƙwallo ne zai wanke ƙafarsa, idan ɗan kokawa ne zai wanke ƙafa zai yi wanka da shi, idan ɗan dambe ne shi ma zai yi wanka da shi. To daga nan duk wanda ya dake shi hannunsa zai sage, shi kuma duk wanda ya daka bi iznillahi ta'ala sai ya faɗi warwas. Haka wanda yake so ya dinga rizumin ɗin ƙwallo yana kiranta da ƙafa ko da hannu tana zuwa daga duk inda take a buga ma wani ta zo gurinka, to shi ma insha Allahu ga yadda zai dinga wanke ƙafarsa da shi. Idan ko mutum baya kusa da kai, za ka tafi ka je ka samu bishiyar a tsamiya sai ka wanke, za ka rubuta sunansa da tawada sai ka wanke. To duk wani abu da yake fata Allah da idan ya kwanta zai ga wannan abun. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Ali Ramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 080300104 609. A wannan sirri shi ma sirri ne mujarrabi insha Allah.